Yaye TV ce tasha da ke nishaɗantar.
Salma, kin san ina son ki ko?
Da gaske?
Da gaske mana.
Kana so na?
Ina son ki.
Dan Allah dube ka. Ko kunyar ma ka faɗa min wai kana so na baka ji. Kai yanzu ka duba tsabar ido na. Ji ka fa wani baki mummuna ka tunkare ni wai ni kake so.
Gaskiya Salma, ba zan iya rabuwa da ke ba.
Kaga da Allah sana. Wai so nawa nake gaya ma akan ka rabu da wannan yarinyar? Me take da shi wanda sauran mata ba su da shi? Baka da zuciya ne, baka san ciwon kanka ba?
Gaskiya ba zan iya rabuwa da ita ba.
Ai ko kana tare da wahala.
Da dai za ma ka gaya mai yaji da ya fita daga harkata, dan ni wallahi ba zan taɓa son ka ba. Wallahi ko da maza sun ƙare a duniya, dan Allah ji ka.
Allah ya haƙuri, haba Salma. Duk yadda mutum yake fa ba abun wulaƙantawa ba.
To ke wannan zai dube ne ce wai yana so na? Dube shi fa.
To ki gaya min menene abin da ba na namiji ba a tattare da shi.
Oke.
Salma.
Oke, haka zaki ce?
Idan kina yin rayuwa Ke ba ki saki wa mutum komai ba.
Zan baki shi. Kin ga na ban miki shi, na ban miki shi. Ke in zaki iya, ni wallahi na wuce da ajin.
Dan Allah ku yi haƙuri.
So nawa nake gaya ma?
Malam, dan Allah ku yi haƙuri.
Zo ka dinka wahalar da kanka akan wata yarinya digil kamar kashin tsoro.
Gaskiya ba zan iya rabuwa da ita ba gaskiya.
Kana tare da wahala, kuma muddin ina tare da kai ba zan taɓa aminta da wannan abun ba. Ba dan ba zan gani in yi shiru ba.
Gaskiya ba zan iya yin rabuwa da ita ba, gaskiyar magana kenan. Don kanta zan iya datsa mu'amala ta da kai.
Datsa mu'amala ta da kai shine mafi sauƙi in har zan ci gaba da biyo ka in dinga kallon irin wannan.
Shikenan, ina haka faɗa da kai, ba ni ba kai.
Ba ni ba kai, magana ta kare in dai akan wannan, amma shawartar ka nake da ka hakura, in ba haka ba ko kana tare da wahala.